A Doha, shugabannin ƙasashen Larabawa da OIC sun yi taron gaggawa bayan harin da Isra'ila ta kai a Qatar, inda ake tattauna kafa rundunar haɗin gwiwar sojojin Larabawa irin ta NATO. Masar na goyon bayan kafa hedikwatar ta a birnin Alkahira, Qatar kuma na neman kariya, yayin da Iran ke neman ƙasashen Larabawa da su ƙauracewa hulɗa da Isra'ila. Abin tambayar a nan shine, shin ko za a iya haɗa waɗannan manufofi daban-daban, musamman ganin rawar da Amurka ke takawa a Gabas ta Tsakiya? A Turai kuma za ku ji cewa jiragai marasa matuƙa na Rasha sun ƙetare sararin samaniyar NATO a Poland da Romania, suna masu ƙalubalantar shirin tsarin ƙungiyar. An harbo wasu jiragai marasa matuƙa a Poland, Romania kuma ta yi tir da wannan kutse. NATO kuma na nazarin matakan da za ta iya ɗauka duk da tsawon lokacin da ta ɗauka tana gujewa shiga rikicin kai tsaye. A Gaza kuma za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da lugudan bama-bamai, ta rushe husumiyar Algafari bayan ta ba wa mazauna unguwar awa ɗaya kacal da su bar yankin. A rawaito cewa mutane 16 sun mutu a wani yanki. Ma'aikatar lafiya ta yankin ta ce an kashe mutane sama da 64,900. A yayin wannan ne kuma Marco Rubio ya kai ziyara Isra'ila, yana mai jaddada goyon bayan Amurka ga yaƙin da Isra'ila take yi da Hamas, yayin da Falasɗinawa ke fama da yunwa da tashin hankali. Bari mu fara da taron ƙolin Larabawa. Al'amura sun yi ɗimbin yawa a ranar Litinin a Doha, domin kuwa shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmai ne suka hallara a babban birnin ƙasar Qatar. Dalili kuwa a nan shine taron gaggawa, taron ƙungiyar League ta Larabawa wato Arab League da kuma OIC, ƙungiyar haɗin kan Musulmai ta duniya. Shin ko me wannan taro ke nufi? A hukumance dai wannan taro martani ne kan harin da Isra'ila ta kai a Qatar makon da ya gabata. Isra'ila ta kai hari a Doha, babban birnin Qatar. Ta ce ta nufi shugabannin Hamas ne da ke zaune a Doha, amma harin bai yi nasara ba. Sai dai ya tayar da hankalin duniyar Larabawa da ta Musulmai gaba ɗaya. Qatar ta kira wannan hari da karya hurumin 'yancin ƙasarta. Ta ce harin Isra'ila ta'addanci ne na ƙasa.
إسرائيل أنها ديمقراطية.
Isra'ila na ikirarin ƙasar dimokuraɗiyya ce da ke kewaye da abokan gaba, amma a zahiri tana ci gaba da mamaya ne da mummunan tsarin wariyar launin fata, tana kuma yin yaƙi don hallaka wata al'umma wacce ba ta da ja'iba a aikata manyan laifuka.
ويعلن رئيس حكومتها منذ أيام.
To a hukumance dai taro ne kan batun harin da Isra'ila ta kai, amma a ɓoye ya zama wani mataki mafi girma. An tattauna kafa wata runduna ta haɗin gwiwar Larabawa da Musulmai gaba ɗaya, inda wasu tuni suka fara kiranta da NATO ɗin ƙasashen Larabawa. Wannan ra'ayi dai ba sabon abu ba ne. Tun shekarar 2015 Masar ta fara gabatar da shirin lokacin da yaƙi ya ɓarke a Yemen. Masar ta taɓa ba da shawarar kafa rundunar haɗin gwiwa don haɗa kan sojojin Larabawa, amma hakan bai yi nasara ba saboda shakku da kuma rashin amincewa da juna. Wannan shekaru 10 kenan da suka gabata, yanzu kuma abubuwa sun sake bambanta, sun sake sauyawa. Isra'ila ta ƙetare wata sabuwar iyakar, ta shafe shekaru tana yaƙe-yaƙe a yankin, amma lugudan bama-bamai da ta yi a Doha shine karo na farko. Ba kamar Gaza ko Beirut ba, Doha babban birni ne mai wadata a yankin Gulf na Larabawa, kuma Qatar babbar abokiyar Amurka ce, kuma ita ce babbar mai shiga tsakani a yaƙin Gaza. A saboda haka ne ran duniyar Larabawa da na Musulmai ya ɓaci ƙwarai da gaske. Kafa wata ƙungiya mai kama da NATO ɗin Larabawa ba zai zo da wasa ba. Masar ce ke jagorantar wannan yunƙuri, ta kuma sake gabatar da ra'ayin kafa hedikwatar ƙungiyar a birnin Alkahira da ke Masar. Sun nemi babban kwamandan farko ya kasance daga Masar, saboda Masar ce ke da sojoji mafi yawa da kuma girma a duka faɗin Gabas ta Tsakiya. Sai dai amma ba Masar ce kaɗai za ta riƙe wannan jagoranci ba. An rawaito cewa shugabancin zai ci gaba da yawo ne a tsakanin ƙasashen. Kowane memba na Arab League zai samu damar yin jagoranci. Manufar a nan ita ce kafa rundunar haɗin gwiwa da za ta ƙunshi rundunar sama, ta ƙasa da kuma ta ruwa. Haka kuma akwai ƙungiyoyin da aka horas da su musamman wajen yaƙi da ta'addanci da kuma ayyukan kiyaye zaman lafiya. Amma abin tambayar a nan shine, shin wannan wani salo ne kawai na nuna ƙarfin haɗin kai, ko kuwa dai zai haifar da aiki na zahiri? Ga dalilin da yasa nake wannan tambayar. Duniyar Larabawa ta daɗe tana tarukan ƙolin haɗin kai ko kuma kiran ƙarfafa zumunci. Abin da ta rasa shine aiwatar da ƙudurin da aka tattauna a aikace, sai kuma rashin daidaito. Kowace ƙasa a cikinsu na son cimma abu guda ne. Misali, Iran na son duka ƙasashen Musulmai su yanke hulɗarsu da Isra'ila. Masar kuma tana son gina hedikwatar soja a Alƙahira. Sannan Qatar kuma na neman doka don samun tabbacin kare ikon ƙasarta daga wata barazanar farmakin Isra'ila. Abin tambayar a nan shine, shin ta yaya za a haɗa waɗannan buƙatu cikin tsari guda? Sai dai amma idan Idan har suka samu nasarar haɗa kansu. Babban ƙalubale na gaba shine ƙasar Amurka. Domin kuwa Amurka ce gwarzuwa kuma jigo ga tsaron Gabas ta Tsakiya na tsawon shekaru, sansanoninta sun barbazu ko'ina a yankin, kama daga ƙasar Kuwait zuwa Bahrain har ma da ƙasar Qatar ɗin kanta. Yanzu shugabannin Larabawa na wasuwasi ko shin Amurka za ta ci gaba da kare su? Amurka ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai a Doha, amma bata zafafa kalamanta ba. Bayan haka kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya isa Isra'ila a jiya, kuma ba a jima ba ya tafi zuwa ƙasar Qatar. Don haka bayyana wani shiri mai kama da na NATO ɗin Larabawa yayin wannan ziyara na iya zamowa saƙo ne mai cike da ladabi ga Washington, wato idan Amurka ba za ta kare ƙasashen Larabawa ba, to za su kare kansu da kansu. Abin tambayar anan shine, me hakan ke nufi da Gabas Tsakiya? Idan NATO ɗin Larabawa ta tabbata, taswirar siyasar yaƙin za ta iya sauyawa cikin dare guda. Ga Isra'ila wannan babban koma baya ne, domin shekaru da dama Netanyahu yana ƙoƙarin daidaita hulɗarsa da ƙasashen Larabawa domin ya shafe batun Falasɗinu. Yarjejeniyar Abraham da ake kira da Abraham Accords an tsara ta ne don ta zama abin koyi, yarjejeniyar zaman lafiya da za ta sauya yanayin Gabas ta Tsakiya. Amma NATO ɗin Larabawa na iya rushe wannan ƙuduri. Ga Amurka kuwa hakan na nufin rasa ƙarfin tasiri a yankin da ta daɗe tana da iko da shi. Sai dai amma abin tambayar a nan shine, shin hakan zai yiwu kuwa? Tarihi yana nuna cewa ba lallai hakan ya yiwu ba, domin kuwa yunƙurin haɗin kan Larabawa da ya gabata a baya bai yi nasara ba saboda girman kai, gasa da rikice-rikicen siyasa. Sai dai hallau tarihin ya ƙara koya mana wani abu. Rikici na iya buɗe sabbin ƙofofi. Harin Isra'ila a Doha na iya canza taswirar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. A wani labarin kuma za mu fara ne da tambaya, shin Rasha na yin yaƙi ne da NATO? Wannan ita ce tambayar da ke yawo a duka faɗin Turai a wannan makon, saboda abin da da can aka ɗauka a matsayin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, yanzu yana neman zama barazana mai haɗarin gaske. Domin kuwa a ƙasa da mako guda Rasha ta kai hari sararin samaniyar ƙasashen NATO, kuma ba wai ƙasa guda ɗaya ba, har ƙasashe guda biyu. Da fari Poland ce ta fara fuskantar wannan hari, yanzu kuma sai Romania, kuma Moscow ta yi amfani da jirage marasa matuƙa a duka ƙasashen guda biyu. Ga dalilin da ya sa wannan lamari yake da muhimmanci. Poland da Romania ba kamar sauran ƙasashe ba ne, suna zaune ne a gefen gabashin NATO, dukkaninsu suna da iyaka da Ukraine. Ya kamata sararin samaniyar su ya zama a rufe ne bisa alkawarin haɗin kan NATO na muƙala ta 5. Wannan yana nufin kai hari kan memba guda ɗaya ta NATO tamkar an kai hari ne ga duka ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar NATO, wanda hakan yana nufin cewa duka ƙasashen za su taru su yi wa ƙasa rubdugu gaba ɗaya. Na tsawon shekaru wannan layin na NATO ya kasance a bayyane, amma a yanzu Rasha na son gwada tasirinsa. Tambaya, shin da gaske Vladimir Putin yana yin haka ne don gwada ƙarfin NATO? Bari mu fara da Romania. A daren Asabar ne jiragen yaƙin Romania F-16 guda biyu suka yi ta sintiri a iyakar ƙasar da Ukraine. Sai kwatsam allon na'urar gano barazana ya yi haske. Wani baƙon abu ya bayyana, jiragen yaƙi marasa matuƙa na Rasha Giran ne ya bayyana. Wannan dai shine jirgin yaƙi marar matuƙi ƙirar Shahid na Iran da aka sake masa suna da na Rasha, ya shiga cikin sararin samaniyar NATO na kusan minti 50. Magana ake ta mintuna har 50 fa. Sai dai jiragen F-16 ɗin sun ci gaba da bin sa. Duk da sun samu izinin harbo shi ƙasa, amma ba su yi hakan ba, ba su harbo shi ba. Nan da nan jirgin ya koma bayan iyakar Romania. Romania ta kira wannan da karya hurumin ƙasarta, ta kuma kira jakadar Rasha don ya amsa tambayoyi. Moscow ta yi watsi da wannan zargi, tana mai cewa Ukraine ce ke shirya duka waɗannan fitina. Amma ga dalilin da ya sa wannan lamari ke da matuƙar muhimmanci: Romania tana dab da Ukraine. Gabar tekunta na Black Sea na fuskantar sojojin Rasha da ke Crimea. Ga Bucharest, keta sararin samaniya ba sabon abu ba ne, gargaɗi ne cewa yaƙi na gab da wasu 'yan kilomitoci kaɗan daga ƙasarta. Har zuwa yanzu Romania ta kasance cikin kwanciyar hankali, amma da jiragen yaƙi marasa matuƙa ke shawagi a sararin samaniyar ta, ba za ta iya ɓoye kanta a gefe ba. Kuma ba iya Romania ce kaɗai ke fuskantar wannan barazana ba. A makon da ya gabata, Poland ta harbo jiragen yaƙi marasa matuƙa na Rasha guda uku bayan sun yi shawagi a sararin samaniyar ta. Warsaw ta kira shi da farmaki, ta kuma tashi jiragen yaƙin ta nan da nan tare da ƙarfafa tsaron sararin samaniyar ta zuwa wani mataki fiye da na yau da kullum. Ƙawancen NATO sun ruga wajen yin kalaman nuna goyon baya ga ƙawayensu, kuma yanzu haka ana ƙarfafa yankin gabashin NATO.
Today, General Grynkewich and I
Yau, ni da Janar Grynkewich mun sanar da cewa NATO za ta ƙaddamar da wani shiri mai suna Eastern Sentry don ƙara ƙarfi a yankin gabashi.
Wannan aikin soji zai fara ne a cikin kwanaki masu zuwa, zai haɗa ƙasashen ƙawance kamar su Denmark, Faransa, Birtaniya, Jamus da kuma sauransu. Baya ga kayan yaƙin soji na gargajiya, wannan yunƙuri zai haɗa da dabaru na musamman da za su mayar da hankali kan barazanar jirage marasa matuƙa.
The particular challenges associated with the use of drones.
Idan kai ne Vladimir Putin, jiragen yaƙi marasa matuƙa ne makamin gwaji mafi dacewa don NATO, domin kuwa ƙanana ne, masu arha, kuma ana iya yin musu a kansu. Shin sun ƙetare iyakar ne? Wataƙila. Shin da gangan ne suka ƙetara? Babu wanda ya sani. Shin ya cancanci a shiga yaƙi a kai? Tabbas a'a. A gefe guda kuma akwai Washington. Donald Trump ya yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ya riga ya gana da Zelensky da Putin, ya yi alƙawarin tsaurara takunkumai ga Rasha. Amma amsarsa ga batun jirage marasa matuƙa akwai taushi, musamman kan Poland. Shin menene ra'ayinka game da kutsen jirage marasa matuƙa na Rasha zuwa Poland? Wataƙila kuskure ne, wataƙila kuskure ne, amma duk da haka ban ji daɗin wannan yanayi ba. Amma ina fatan za a kawo ƙarshen yaƙin nan ba da daɗewa ba. To abin tambayar a nan shi ne, yanzu yaya za a yi da wannan lamari? NATO na da zaɓuka guda uku. Na farko, kamewa da yin taka-tsantsan, su ci gaba da tashin jiragai, su ci gaba da bayar da sanarwa don gujewa faɗaɗa rikici. Amma akwai haɗari guda ɗaya. Idan jiragen yaƙi marasa matuƙa suka ci gaba da shawagi a ƙasashen NATO, hakan zai sa ƙungiyar ta zama kamar ba ta da ƙarfin iko. Na biyu, martani mai ƙarfi, su aika da gargaɗi ko kuma harbi a kan iyaka. Amma wannan ka iya jawo NATO kusa da yaƙi kai tsaye da Rasha, wani abu da NATO ke ƙoƙarin kaucewa tun da daɗewa. Na uku kuma, amfani da ƙarfin siyasa, su tsaurara takunkumai sannan su nuna ƙarfi ba tare da amfani da makamai ba. Har ila yau, akwai taruka da yawa da ke faruwa. Bai kamata ya faru ba, ban ga wani ya yi farin ciki da abin da ya faru ba. Kowa ya ga martanin NATO da ta fitar. Ba ma son sake ganin hakan ya faru. Muna ganin wannan lamari barazana ne mai haɗari kuma abin takaici ne. A halin yanzu NATO na tafiya ne a tsakanin zaɓi na ɗaya da na uku, amma wannan layin launin toka ne kuma na ci gaba da raguwa cikin sauri. Wannan ba wai game da jirgin yaƙi maras matuƙi guda ɗaya ba ne a sararin samaniyar Romania. A'a, batu ne game da sahihancin NATO gaba ɗayanta. Duk wani kutse da aka yi yana tura NATO zuwa bango ne, wanda dole ne daga ƙarshe ta yi wani abu a kai. Idan ta ci gaba da kau da kai, ƙawancenta zai zama mai rauni. Idan ta mayar da martani, za ta iya shiga cikin yaƙi kai tsaye da Moscow. A yanzu dai Putin ne ke rubuta labarin, yayin da NATO kuma ke tantance shin za ta buɗe sabon shafi ne ko kuma za ta ɗaga ƙafa. A wani labarin kuma za ku ji cewa an ci gaba da yi wa Falasɗinawa ruwan bama-bamai a Gaza. Ana ci gaba da tsare su da yunwa, sannan kuma ana ta korarsu daga tantunan da suke ciki. Unguwanni gaba ɗaya sun zama kufai, kuma Amurka na kallon abin da ke faruwa a gaban idonta. Kamar yadda aka saba, tana ci gaba da nuna goyon baya ga Isra'ila. Amurka ta sake nanata goyon bayanta marar yankewa ga Isra'ila duk da cewa rokokin bama-bamai sun ci gaba da lugudan wuta a Gaza. A ranar Litinin, Isra'ila ta kai hari ta rushe wani katafaren gini mai hawa 16 da ake kira da Hasumiyar Algafari. Shi ne gini mafi tsayi a yankin Falasɗinu. Abin da ya fi tayar da hankali ma shi ne an ba mazauna wurin awa ɗaya ne kacal don su bar wajen, wato awa ɗaya kafin Isra'ila ta kai hari wurin. Isra'ila ta ce ginin na ɓoye ayyukan ta'addanci ne. Ba a bayar da rahoton asarar rayuka a wurin ba, amma a wani yanki na garin akalla Falasɗinawa 16 aka kashe yayin da gine-gine suka ruguje ƙarƙashin harin Isra'ila. Isra'ila ta ce ta nufi cibiyoyin Hamas ne kawai a harin, amma hotunan da suka fito daga yankin sun nuna wani abu daban. Shekaru 2 kenan, gaba ɗaya unguwanni a Gaza sun rushe. Falasɗinawa sun koma gidajensu sun tarar da ƙura da kuma duwatsu ne kawai. Gidajen da suka shiga sun zama kufe. Sojojin Isra'ila sun janye daga Khan Yunis, inda suka ayyana shi a matsayin yanki mai aminci, amma abin da mazauna suka tarar shi ne baraguzan gine-gine da kuma shiru mai tayar da hankali. Duka manyan gidajen da suka taɓa zama matsugunni ga dubban mutane yanzu sun zama fili. Hotuna sun nuna waɗanda aka kora daga gidajensu suna neman tarkacen abinci cikin baraguzan gine-gine, suna kuma kafa tantunansu, sannan kuma suna zaman makoki na rayukan da aka rasa a baya. Duka wannan na faruwa ne a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yake kai ziyararsa a Isra'ila, Inda ya sake tabbatar da goyon baya ga Washington, wato abokiyar ƙawancensu, yana mai kiran a kawar da Hamas gaba ɗaya. Manufar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ke ci gaba da jinginawa don halatta ci gaba da lugudan wutan da yake yi a Gaza.
Gaza
Gaza ta cancanci makoma mafi kyau, amma wannan makomar ba za ta fara ba har sai Hamas ta rushe. Makomar zaman lafiya ba za ta yiwu ba har sai an sako duka fursunonin da aka kama, kowane ɗaya daga cikinsu. Kuma wannan shi ne abin da muke mai da hankali a kai, wannan shi ne abin da shugaban ƙasa yake so ya faru, kuma wannan shi ne abin da za ku iya dogara da shi, goyon bayanmu da jajircewarmu domin ganin hakan ya tabbata. Netanyahu ya ce ziyarar Rubio saƙo ne a bayyane cewa Amurka na tare da Isra'ila. Ya yaba wa shugaban Amurka Donald Trump saboda tsayawarsa a bayansa, yana kiran shi da abokin Isra'ila mafi girma da ta taɓa samu.
Here in Israel today is a clear message that America stands with Israel.
Kasancewarka a nan a Isra'ila a yau babban saƙo ne cewa Amurka tana tare da Isra'ila. Kuna tare da mu a fuskantar ta'addanci, a fuskantar ƙarya irin ta zamani da ake yi mana, a fuskantar tashin ƙiyayya na Yahudawa da ke faruwa a duniya, da kuma a fuskantar raunin gwamnatocin da suke murƙushewa a ƙarƙashin matsin lambar ƙananan ƙungiyoyin Musulmai masu tsatstsauran ra'ayi da kuma cusa mana baƙin ciki ta hanyar ɓatanci marar iyaka.
You stand with us in the face of terror, in the face of the incredible, I would almost say, Middle Age lies, Middle Ages lies that are directed against us, the rising anti-Semitism in the world, and the weak governments that are putting pressures on us because they collapse under the pressure of Islamist minorities.
Yayin da kira na neman kafa ƙasar Falasɗinu ke ƙara ƙaruwa a duniya, Rubio ya bayyana cewa matakan ƙasashen Yamma na ƙara bawa Hamas ƙarfin gwiwa ne. Ya ce zai tattauna da Netanyahu kan shirin Isra'ila na mamaye Gaza City, birni mafi girma a yankin Falasɗinu. Haka kuma ya ce zai tattauna da gwamnatin Isra'ila kan shirin mamaye wasu sassan kogin Yammacin Jordan domin hana kafa ƙasar Falasɗinu. Rubio ya ce Trump yana so a kammala yaƙin Gaza, wanda zai haɗa da sakin fursunoni da kuma tabbatar da cewa Hamas ba ta sake zama barazana ba. Amma fatan tattaunawa ya sake dusashewa makon da ya gabata lokacin da gwamnatin Trump ta sha mamaki bayan Isra'ila ta kai hari a Qatar don ta hallaka shugabannin Hamas da ke cikin taron. Duk da haka, Rubio ya ce Washington za ta ci gaba da matsawa Qatar da ta ci gaba da shiga tsakani a yaƙin Gaza. A wannan lokaci ne Gaza ke ci gaba da shan wahala. Ma'aikatar lafiya a Gaza da Hamas ke iko da ita ta ce Isra'ilawa na ƙara tilasta mutane su yi hijira zuwa yankin Almawasi, wanda tuni ya cika da jama'a, kuma babu abinci, babu ruwa, ga kuma cututtuka suna ta yaɗuwa a cikin sauri. Wannan rikici na ci gaba da rusa rayuwar Falasɗinawa fararen hula. Gaza yau ta kasance yanki mai cike da ruɓaɓɓun gine-gine, kuma ga waɗanda suka dawo gida, babu gidaje a zahiri sai dai baraguzan gine-gine. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.